To yau za mu yi magana a kan sauran haruffa da suke kamanni wanda adadinsu iri ɗaya ne amma kuma suna da bambanci. Afuwan, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kowa ya wuni lafiya, kowa da kowa marasa lafiya Allah ba su lafiya. To bayani na farko shi ne, yanzu idan har ba ka da Arabic keypad, to ka yi ƙoƙari ka sauke, ka shiga Play Store ka rubuta Arabic keypad, za ka gan su kala-kala, ka sauke wanda kake so, sannan ka yi installing nashi ya bi wayarka. Idan ka tashi za ka haɗa suna da Larabci, sai ka danna nan wajen tambarin nan, wajen tambarin duniyan nan, nan za ka danna, wato nan wajen bayan Arabic. In ka rubuta Arabic a wannan ƙaton space ɗin, bayan space ɗin za ka ga wani tambari kamar na world, na duniya kenan. In ka danna nan zai komar da kai English, ka sake danna wajen zai mai da kai Arabic. To yanzu abin da nake so na yi bayani a kai shi ne, bari in goge waɗannan duka. Yanzu dai bayan ka gane sauran haruffofin nan, yanzu bari wannan alhamza da kuma wannan alifun, waɗannan su ɗaya ne ake kira, adadinsu ɗaya a duk inda ka gansu. Sannan kuma idan ka gansu a waje ɗaya, alhamza da alif, ka ga alhamza ɗaya, alifun ɗaya, idan za ka haɗa adadi, to waɗannan a matsayin ɗaya za ka ɗauka. Kamar yanzu misali za mu rubuta Adamu, A da mu. To ba za ka ce alhamza ɗaya, wannan alifun ɗaya, dalun huɗu, mimun kuma 40. To idan ka tashi haɗa adadin nan, duk inda ka ga alhamza da alifun sun zo tare, to kawai ka ba su adadi ɗaya. Dukkansu ƙwaya biyun nan a matsayin ƙwaya ɗaya suke idan sun zo a waje ɗaya. Amma idan waje daban-daban ne, to kowanne yana da matsayi, yana da harafinsa guda ɗaya, yana da harafi guda ɗaya. Misali kamar Khalid, Khalid. Kun ga Khalid kamar akwai alu baƙi, alu baƙin nan shi ma a matsayin ɗaya yake. Khalid, Khalid, wannan jan na alif ɗaya, alu baƙin nan, to shi ma a matsayin ɗaya yake in za ka haɗa adadi. Ka ga kha adadinsa daban, wannan ja ɗin shi ma adadinsa daban. Kamar idan mun shiga wannan za mu ga kha wasakha, wasakha. To wannan ɗin ka ga ka ɗin nan 600, ga alifun ɗaya, ga lamun 30, ga kuma dalun 40. In aka haɗa ɗari wasakha, wasakha, 600 a haɗa da ɗaya, ka ga 600 da ƙwaya ɗaya, ga 30, 631, ga huɗu, 635. An ce za a haɗa, za mu yi lissafin kenan. To wannan dai ba shi ne muhallin shahid da muke so mu yi magana a kai ba, muna so mu yi magana a kan haruffa masu kamanni. Ka ga kamar wannan shi da ha'un, takuri da ha'un da wannan, sannan kuma akwai ha, ha babba kenan, ita nake nema. To duka adadinsu ɗaya, adadinsu iri ɗaya a duk inda ka gansu lamba biyar suke ɗauka. Ni ha babban ce ban ganta ba, ina ta shiga ne?
Bari mu shiga nan ko za mu ganta. Babu ita a nan ma. To na san dai kun san ha babba, a duk da dai nan ɗin ma ba za a rasa ta ba, idona ne dai bai zo wajen ba, amma wannan ma ita ma tana dawowa ha babba. Kun ganta? Idan na sa za'un, ka ga ta rikiɗe ta dawo ha babba. Kaga in na goge ta dawo ha'un. To ita da ha babba misali wannan, kun ga dai wannan ɗin ita take dawowa ha babba. Bari in sa mimun a gaba. Kun ga ita ta dawo ha babba. To dukka da takuri da haƙuri da ha babba duk suna ɗaukan lambansu 5 ne, adadinsu 5 ne dukkansu. Mimun ɗin nan dai 40 ne, kowa ya san. To takuri da haƙuri da ha babba duka wannan 5 ne. To sai mu koma abu na gaba. Yanzu wannan wa ɗin mai alhamza, to akwai kuma wasu masu kamanni bayan wannan. Kamar yanzu wannan sinun ɗin, yanda mutum ya kamata a ce ya bambanta tsakanin sinun da kuma. So waya yana faman mana tangarɗa, insha Allahu a bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙarin yin bayani a kansu duka da yanda za ka bambanta su da kuma masu kamanni wanda lambobinsu iri ɗaya. A wuni lafiya.